Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 39. Malam da Abba sai Aliyu ne zaune suna tattaunawa. Malam na faɗawa Abba bikin 'ya'yan Malam Musa da abin da ya ce. Dariya Abba yayi. To ai wannan ba wani abu ba ne. Sai ai mu mu aurar da su tunda shi jahili ne. Haka ne. Malam ya ce daidai Salisu na sallama da kwaɓe takalminsa ya hauro sama. Sannun ku baba, ina wunin ku? A Salisu manya, lafiya lau. Ya kake? Lafiya lau baba. Yaya Aliyu, ina wuni? Zara ido yayi, wane ne yayan naka? Rufa mana asiri. Yayi dariya yana bashi hannu suka gaisa, sannan ya dubi malam yana faɗa masa abin da ya kawo shi. Masha Allahu, amma na yi murna Salisu, kuma zaka raka mu insha Allah ka sanar musu ranar Laraba muna nan zuwa. Farin ciki ne ya kama shi. Aliyu ya ce, ai kuwa muddin wannan aure ya tabbata ni zan ma lefe. Daɗi ne ya kuma kashe shi, nan yayi ta godiya sannan ya tashi zai tafi. Kuɗi Abba ya ciro a aljihunsa ya miƙa masa. Ga wannan ɗana, a sai mata lemu. Ya amsa yana godiya yana cewa Alhaji Abba. Sauka yayi a wajen yana sa takalminsa ya shige gida. Kallon tausayi suka bi shi da shi. Malam ya ce, zan kuwa yi ƙoƙari auren yaron nan ya tabbata ko don ya ƙara natsuwa. Haka ne malam, ni ma zan ƙoƙarta a yi komai da komai tunda yaya babba ya ce zai yi laifi. Dariya Aliyu yayi. Yana shiga ya baje a ƙasa ya kira Rabi. Umma, zo dawa ta yi nama, zo ki ga inda ake abin arziki. Fitowa ta yi, me kuma muka samu? Kuɗin ya ɗauka ya miƙa mata. A Salisu, a ina ka samo waɗannan kuɗi haka? Alhajin Aliyu ne ya bani kuma ya ce zai je a yi maganar. Masha Allahu, to ka riƙe mana. Ta maida masa. Dawo mata da shi, a'a ki riƙe saboda za a nema, kin ga ni ba wasu kuɗi nake kawowa ba. Daidai nan Mara na fitowa ta ga Salisu na miƙa wa Rabi maƙudan kuɗi. Sai ta ji kamar tana ka bar shi. Ƙwalalo ido ta yi, ita kuma na cewa to Allah ya yi albarka. Tashi yayi ya fice yana amin amin umma. Juyawa ta yi sai ta ga Mari kamar za ta haɗiye ta daga nesa. Murmushi Rabi ta yi tana faɗin, Mari, ƙalau kike hawaye haka? Dawowa ta yi hayyacinta cikin masifa ta ce, wallahi Rabi sai na ƙwace ɗana kuma nan gani nan bari ɗumamen mayya tsakaninki da shi. Kuɗin Rabi da ya bata ta buga a hannunta. Banda ni kuwa dan ɗumamen har yaji da man shanu zan sa in cinye shege in siɗe kwanon. Lubabatu da su Hauwa da ake a gabansu sai dariyar amsar da aka ba Mari suke. Ashar Mari ta yi ta tura wa kowa ya mata banza. Haka kuwa aka yi ranar Laraba Malam da Abba suka je nema masa aure. Sosai Malam ya yi farin ciki, a nan suka ba da kuɗin na gani ina so suka tsaida rana kamar yadda suka yi magana da su Rabi kafin su zo. Daidai da auren su Hauwan aka bar nashin. Saboda neman magana har cikin gidan Umma da Momi suka je, Allah ya sanya alkhairi. To a nan Mari take sani. Ihu na rashin arziki tayi tayi amma babu wanda ya kula ta. Ɗakin kusa da na Mari ciki da falo nan su Rabi suka ce a gyara shi. Ai ko ya sha gyara, aka haɗa kaf gidan aka lailaye shi da siminti. Amarya kawai yake jira. Da haihuwar Anty Ruƙayya aka wayi gari ranar ta samu yarinya mace. Wannan haihuwa ta kawo farin ciki gidan, barin ma Aliyu. Ai wannan yarinya a kanta ya fara koyon riƙon jarirai. Zuwa ɗagawar rana gidan ya cika, su Sadiya ana ta haba-haba da jaririyar. Haka ƴan uwan mijin nata sun zo suma ana ta murna don ba su da jika suma. Ranar suna aka sa wa yarinya Fahima. Zo ka ga murna don ba wanda ubanta ya faɗawa sai sannan aka sani. Hidimar suna ga Momi kaya yarinyar ta sha sosai, ta yi goshi. Mazajen su Sadiya kamar su aka yi wa haihuwa nan yadda suke ta shagali, an maishe ma da ubanta ɗan kallo. Momi da Umma ne suka haɗa wa Salisu lefe. Na aka ba matan unguwa da Lubabatu suka kai. An sha murna ana gode masu, yarinya ta yi goshi. Ƴan matan ma Malam da Abba ne suka musu kayan ɗaki da duk abin da uba ke wa yaya sun musu iyayensu har da kuka. Ubansu kuwa ba ma ya nan, bai ma san me ake ba.
Safiya kaya na musamman ta musu. Kai in ka gani ka ce 'ya'yan wasu masu kuɗi ne. Kayan sawa mai yawa Aliyu ya haɗa wa Salisu, sannan ya ɗinka mai sababbi duk ya haɗa ya bashi. Kayan amarya aka kawo, danginta ba ruwansu da wai gidan yawa ne. Suka mata jeranta tsaf, komai nasu a can a can. Amma kai ka ce bazawara ce. Banda harare-harare ba abin da Mari ke yi sai zage-zage take kamar ba auren ɗanta ba. Ranar biki an sha hidima, ta wajen 11 aka ɗaura auren nan na matan, sannan malam suka je aka ɗauro na Salisu. Da dare mutum uku suka rako amarya har ɗakinta suka ajiye ta, sannan suka gaisa da iyayensa suka tafi. Sai da 10 tayi sannan Salisu ya shigo. 'Yan hidima na ta bacci. Ɗakin ya shige yana sallamar nan tasa ta ƙauraye. Amaryar ce ta ɗago ta kalle shi, yana sanye da sabuwar shadda da irin hular Yarbawan nan. Ga wata a gefensa tana sanye da niƙabi. Kallon amaryar yayi, "Ga matar abokina zata kwana a nan, in kika hana ta kuma na farke miki maƙogwaro a daren nan." Kai ta ɗaga sannan tace mata zauna, ta nuna mata kujera. Zama tayi, shi kuma ya fita. Da yake 'yar iskar amarya ce, bata kai ta ɗakin gadonta ba, ta bar ta nan har ita tayi bacci. Baƙuwa kuma idonta biyu tana ta kallon ko'ina. Da safe amarya na ta bacci har baƙuwa tayi sallah. Sai da rana take sannan ta tashi. Hakan ma hayaniya ce ta tashe ta. Falo ta fito tana miƙa. Daidai baƙuwar na ɗaga niƙaf zata sha ruwan da Salisu ya kawo ta da shi. Ihu amarya tayi ta bazamo waje a guje. Mari, Rabi, Lubabatu da sauran 'yan biki na tsakar gida. Ta bi ta kan Mari da ke kan hanya ta take mata ƙafa sai da yatsunta yayi ƙara. Kurma ihu tayi tana cewa wayyo tayi targaɗe, wace mahaukaciya ce wannan? A can gaba ita kuma ta faɗi tana ɗago kanta suka haɗa baki wajen faɗin, "Badariya, ke ce amaryar?" Cikin firgici da gigita Mari da take kukan ƙafarta an yi mata targaɗe ta miƙe. "Badariya, me kike a gidan nan? Don Allah kar ki ce mini wannan annobar gidana ta dawo, na shiga uku." Ta faɗa tana hana ɗaura hannu a ka. Rabi da Lubabatu kuwa dariya da mamaki ne ya kashe su. Anya kuwa Salisu ya san wace ya auro? Ita kuwa tashi tayi tana nuna ɗakin ta kafin tayi magana. An shigo gidan da gudu-gudu amma Salisu ne a gaba. Ganin su Umma da su Sadiya da Momi ya sa Mari faɗin. "Ni na sani dama wannan annobar tasu ce." Maƙalewa zancenta yayi sakamakon maganar Salisu. "Allah Umma, da gaske nake, ku shiga ɗakin amaryata ku gani. Ummi ce a can wani waje, Ummi ce a can wani waje na samo ta." Duka ɗakin suka ɗuru wacce ke tsaye da ruwa a hannu suka dumfaro suna faɗin, "Ummi." Ɗagowa na yi na dube su. Da gudu na yi kansu na faɗa jikinsu ina rushewa da kuka. Su ma sai kowa ya sa kuka suka haɗu suka rungume ni. "Ba ma son munafurci, ku zo ku tattara wannan gayyar tsiyar taku ku fice min da ita." Mari da ke tsaye bakin ƙofa ta faɗa tana nuna Badariya. Ɗagowa Momi tayi ta dube ta sannan ta ɗago ni dan na fi ƙarfi a jikinta. Niƙaf ɗinta ta ɗaga tana nuna wa Mari ni. "Kin ga abin da muka zo ɗauka. Ɗanki ɗan albarka ya dawo mana da farin cikin mu. Wannan kuma," ta nuna Badariya, "matar ɗanki Salisu ce. Wannan karon Badariya surukar Mariya da Musa ce, ba surukar Zainabu da Yakubu ba." Dukkan yanayi da rashin kuzari na jiki da na zuciya da nake ciki sai da na zaro ido. Duk da ina cikin rashin kuzari da na jiki da na zuciya, sai da na zaro ido ina duban Badariya da ke a tsaye a wajen ɗakin. Ina dariya ina cewa Allah ya kama ku. Duk dubana suka yi jin kalar sautin da muryata ta bayar. Kana ji ka san ta mai jin jiki ce. Mutuwar tsaye Mari tayi dan bata san a duniyar da take ba. Ita ce yau ɗanta ya auro mata wannan annobar, kuma ga ɗaki ga ɗaki suke. Ta shiga dubu, don wannan ya fi ƙarfin shiga uku. Hannuna Anty Sadiya ta kama tana dubawa. Janye hijabinta tayi sai ta saki ta toshe bakinta ta rushe da kuka.
Momi ce ta lura da abin da tayi, sai ta ƙara janyo ni jikinta ita ma ta duba me zata gani. Shatin igiya wanda ya jiwa hannuna rauni sosai amma ya warke. Hawaye ne ya zubo mata, ta ɗago ta kalli Badariya. Ba zan miki baki ba, amma insha Allahu sai kin ɗanɗana azabar duniya kan ki mutu ki haɗu da wanda ya halicce ki har kika samu damar aikata wa yarinya irin wannan azabar. Tana gama faɗar haka ta janyo hannuna muka fito a ɗakin. Bamu kula kowa ba sai yara da ke ihun ga Ummi ga Ummi ta dawo har muka fita daga gidan. Kaɗe jiki Badariya tayi ta wuce zata koma ɗaki, Mari da ke bakin ƙofa ta tare ta. Ke gariya na ayya, ina zaki? Wallahi ba zaki zauna da ɗana ba. Ƙugu Badariya ta kama ta kalli Mari ido cikin ido. Kin ga Mari, matsa min a hanya. Dan ke ba Umma bace ba da nake shakka, sai na take ki a nan sannan. Ɗa, waye ɗan naki ma? Ta nuna Salisu. To ko kin ki ko kin so sai na zauna da shi. Matsa min a ƙofar ɗaki. Da sauri Mari ta matsa ganin yadda Badariya ta yo kanta kamar damisa. Salisu yayi dariya. Ba kin ce zaki ganta ba? Idan kika ganta sai kin goya ta ba? To ga ta nan yanzu ki bata mana mu gani. Rabi da bata bi su Umma ba ta matso gare su. Allah ya maka albarka Salisu. Shiga wajen amarya ta zo ta karɓa maka abin kari dan kai yanzu ka zama babba. Allah dai ya biya Umma. Dariya tayi dan yau ta san wasu mutane masu yawa sai Salisu ya san ya zo inda arziki yake saboda tukuici. Wuce Mari yayi wadda ke hawayen baƙin ciki dan ba ƙaramin tashin hankali take ciki ba. Ko Salisu ba ɗanta ba ne, ai zama waje ɗaya da Badariya bala'i ne mai lasisi. A sanin baya ma da ta mata tana nesa ba a kwashewa da daɗi, bare yanzu ga ɗaki ga ɗaki. Har wani taƙama Badariya ke yi, ta fito da sabon flask da jug ta je wajen Rabi. Kunu da ƙosai ta zuba mata. Wani kallo Badariyan ta mata. Me zamuyi da wannan ɗan kokon? Cikin ɓoye dariya Rabi ta ce ai kuwa babu, na Mari ne kawai ya rage. Ta faɗa tana nuna mata bokiti da robar ƙosan. Bokitin ta janyo ta juye kunun tas, haka ta juye ƙosan. Ta ɗauka ta wuce. Daidai Mari na fitowa daga ɗaki da kwanuka a hannu kamar zata amso wa yara biyar kunun. Tana zuwa Rabi ta nuna mata bokitin. Surukarki ta kwashe, ta ce wanda aka sa musu yayi kaɗan. Ashar ta ɗura, wallahi bata isa ba, jaka kawai, ta faɗa tana nufar ɗakin. Haukacewa gidan yayi, an rasa ma ta ina za a fara wannan farin ciki. Sanadin bayanan da yasa ba faɗa masa ba, Abba ya ce a bar shi kar shi ya mutu garin zuwa gida ita bata mutum ba. Falon Umma da aka mayar ƙato nan aka shiga da Malam sai kallo na yake. Nima murmushi na yi nace Malam na fa san ka. Ba zato ba tsammani suka ga ya fashe da kuka. Tashi hankalin kowa yayi nan suka mara mishi baya. Da ƙyar yayi shiru yana goge fuskarsa. Sannu uwata, kalli yadda kika koma. A ina kika samu kanki haka? Kalli yadda kika zama kamar wadda take a turken awaki. Kuka na fashe da shi na kifa kaina a jikin Momi. Shafa kaina ta shiga tana hawaye. Ɗagowa na yi na miƙe tsaye. Duk bina suka yi da kallo. Hijabin na cire, salati suka yi kusan dukkansu suka kawo min hannu za su taɓa ni. Matsowa na yi zanin na tattare sama da sauri Abba ya kautar da kansa, zuciyarsa na tsinkewa. Gaba ɗaya tun daga gwiwata har kan sawayena shatin ɗaurin igiya da yawa suka gani. Kuka mai ƙarfi suka saka. Sauke zanin na yi na nuna musu hannayena sannan na duƙa ina nuna musu wuyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi dabba aka maida ke? Waye ya miki haka? Zama na ina shashsheƙar kuka da ƙyar na yi shiru. Sanda na bar gida ban san me nake ba. Ban san ina na dosa ba. Kawai dai duhu yayi sai na ji wasu mutane suna cewa kuna matsawa can ne tashar bicin. Ni ma inda aka nuna nan na nufa. Mutane na ta hada-hada ba dare babu rana. Rasa ina zan yi na yi sai na ga gangara wani waje na zauna cikin itatuwa. Ban san na yi bacci ba sai tashi na yi na ganni cikin shanu a ɗaure. Niyyar ƙwacewa na yi amma na kasa, gashi bana iya tunanin komai, kawai dai ina yin abu ne. Wasu mutane uku ne ɗauke da sanduna a kafaɗarsu ga wuƙaƙe dogaye. Kallo na ɗayan ya ce wannan fa ba kalar mu bace ba, kalle ta da kyau. Girgiza kai yayi, haka ne amma a kanta za mu aiwatar da aikin bokan nan. Jinjina ɗayan yayi masa, haka ne kuma ina kayan aikin? Juyawa ya je ɗauko nan suka kwance suka ciro wasu igiyoyi Nan suka kwance wancan suka ɗaure ni da ita, har wuyana aka ɗaure. Sannan suka ɗebo wani ruwa suna wani surutai suka zuba a kaina. Sannan suka tashi suka zagaye ni. Sai can sannan suka bari suka tafi. Yunwa da gajiya ne suka sa ni baccin dole.